Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Kuma kowa ya yarda da cewar idan an yi primary election ɗin nan, duk wanda Allah ya bawa ɗaya zai marawa ɗayan baya domin a kai ga gaci. To alhamdulillah, wannan ni ita nake nema yanzu. Ɗan majalisa wanda zai stepping down zai zo, zai mu zauna tare da shi, wanda zai bar muku matsayin ku ku samu zai zo, wanda idan ya zo zai tattauna da mu don Allah mu tafi da murya ɗaya, cewar duk gaba ɗaya kuku uku ne, ɗaya ya janye, gashi za a yi primary election. To in ya so kuma in ma da wani abu sai a ɗora daga nan.
Ai abin da na riga na sani ne, ni zan kafa wannan tarihin. Gara ma ku ba shi shawara tun wuri, wallahi zai ji kunya. Saboda an je an yi kato bayan kato ma an yi primary election ɗin nan, da kunyarsa zai tashi. Ka gani?
Hajiya kenan, ki daina ganin taron yuyuyu da suke bin ki.
Allah ya kai mu.
Hai. Kai, manya manya.
Mai gida, ya na ga yau ka wani shigo kana ta fara'a, ko ka samu ne?
Yau gam da katar na yi.
Alhamdulillah.
Eh, yau gam da katar na yi.
Bara na ɗauko ta.
Kai jama'a.
Sai mu zauna mu sha Haka ne.
Na Allah ba sa karewa. Wallahi na Allah ba sa karewa. A'a. Kai jama'a. Kai, kai jama'a. Kai jama'a, Jummala.
Na'am mai gida.
Wannan bawan Allah Alhaji Bala mai sukari, ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce dinga yi. Idan zai fita takara so to dubu, to ƙuri'ar mu tashi ce. Babu gudu ba da baya. Na Allah ba sa karewa. Honorable.
A hakan? Haba mai gida. Haba mai gida. Da tsadar rayuwa za mu ji ne, ko kuma da abinci, kayan abinci da suka yi tsada? Ko kuma a'a da majinyata da suke asibiti suke faman wahala, babu inda za a yi, ba mai tallafa musu, da su za a ji, ko kuma a'a zuwa za ku yi kuna ta mana a yayi maya?
Jummala, Jummala, bawan Allah na fa muna zaune a bakin makaranta fa ya zo bi mu da naira 5,000 5,000 ta turawa fa, ro cash cash, ya dinga miƙa mana 5,000 5,000, ba aikin fari balle baki. Waye yake haka cikin 'yan siyasan?
Wai me yasa 'yan adam suka zama makwaɗaita ne a rayuwa? Idan ya bi ku da 5,000 5,000, to sauran ma'aikatan aka ce maka haka ake bin su da 5,000 5,000? Mutane nawa ne ba a yi musu albashi ba? Wata nawa, wata nawa aka yi? Wata 3 aka yi ba a biya albashi ba. Nan ka zo kana faɗa min kana complain yanzu, amma saboda an bi ku da 5,000 5,000 ka zo kana ta ya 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 an ba mu Alhaji wani, ranka ya daɗe, ku je ku yi ta yi.
La la, ka jiki ka ji Jummala, ba fa salari ba, ba fa kuɗin aikin albashi ake magana fa, wannan fa alheri na ihsani kawai, gashi ku je ku jefa ne.
Eh, mai gida, kana ji na? Idan za ku farga, ku farga, ku gane gaskiya gaskiya. Idan ba za ku farga ba, ku je ku zauna ku ta kwaɗayi ana watsa muku 5,000 5,000. Ni ka ga na yi nan ba zan iya ba.
La, ka ji mahaukaciya, ka ji mahaukaciya. Ruwan da take ba shi na ruwa ba. Lallai Jummala kin ɗaba ruwan dafa kanki wallahi. Aikin banza, aikin wafe, aikin banza. Ka ji ko? Ka ji ko? Kina kiran adalci, adalci, adalci. Ga shi ke a gida kin kasa yin adalci. Ga ira kuya nan. Tun safe yunwa take je kin kasa bata abinci, balle dan adam. Kina sa wanda suke wa dan adam, yan adam ihsani ido. Wanda bai wa akuya adalci ba yana magana wanda suke mutane adalci. 5000 naira. Rokash. Kamata yanzu in fita in je in samu mai balangu ko irin kazan nan da aka dan bankare na kan tukuba. Yaushe masa irin kamun yaushe gamon nan. Wallahi tallahi in na kama cinya sai da ka ji hiyar.
To sai ban sani ba dai ko akwai wanda zai tambaya cikin ku.
Akramakallahu, ina da tambaya.
To menene tambaya?
Tambaya na shine meye makomar masoyin manzon Allah
sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Makomar masoyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kai tsaye ba tare da an yi mota wasu turaku ba, ita ce Jannatul Firdausi. Kai tsaye masoyin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam makomarsa Jannatul Firdausi ce. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ya mana alƙalanci. Akwai wani mashahurin hadisi wanda mutane da dama sun san shi. Ko makarantu ka koma irin na Islamiyya, zaka ga watakila tun daga aji na farko ko kuma tun daga aji na biyu zaka ci karo da hadisi. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da shi da Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, la'anta ahabbu ilayya. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ji Sayyidina Umar, kai na fi so da uwata, kai na fi so da ubana, kai na fi so da ɗana, kai na fi so da duniyata, kai na fi so da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ran da yake cikin ƙirjin nan nawa shine kawai ya rage. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, la imana li ahadikum hatta akuna ahabba ilaihi. Babu imani a wajen ɗayan ku kowane ne shi, sai ya zama ni ya fi so da dukiyarsa da komai nasa da ma ransa zai iya ba da shi fansa saboda ni. Sai ka saka soyayyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ita ce ta farko akan duk abin da ka sani a duniya da lahira. To sannan ne ka zama ka samu cikakken imani. Sai Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, ya ashraful bariyati, yanzu a cikin zuciyata ina jin na fi son ka da ma shi ran nawa da yake cikin kirjina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, al'ana ya Umar, sai a yanzu ne ya tabbata. Ina son kowanne a cikinmu ya tattara hankalinsa waje ɗaya. Sayyidina Umar a ransa bai fi soyayyar Annabi ba. Shi koya wa mutane yake so ya yi ta kalmar Turanci da take cewa practical, kowa ya gane. A duk duniyar Allah ba irin manzan Allah, sai annabawan Allah. A annabawan Allah kaf mai biye musu baya Sayyidina Abubakar Sadiku. A annabawan Allah kaf mai biye wa Sadiku baya Umar. Duk duniyar nan fa, yaushe za a ce shi bai ba da ransa saboda Annabi ba? Ya bayar. Mu ake so a koyawa. Ka sani cewa baka kai matsayin ba, ana gane zancen? Ka sani cewa baka kai matsayin da zaka zama mai imani ba, sai in kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da ranka. Bari in dan ba mu misali kaɗan. Lokacin da ake tafiya hijira, duk muna ji a tarihi, sanda Annabi yana hijira Madina, Sayyidina Umar, ragowar sahabbai idan za su tafi hijira ɓuya suke, dan kada Ƙuraishawa su tare su, dan kada su cuce su, dan kada su zalunce su. Amma Sayyidina Umar sai ya zara takobi, ko ba haka akai ba? Ya zo filin Maka a gindin Ka'aba, duk wannan kafarin Ƙurayshawan suna nan. Ya zara takobi ice, to ni zan yi hijira in bi Annabi. Tafiya zan yi, tafiya ce daga nan Kano zuwa kamar zaka je Lagos, haka tsakanin Madina yake da Maka. Daji ne gashi nan. Ice idan akwai wanda yake so uwarsa ta haifo, sai uwarsa ta haifo ni shi baya duniya, to ya biyo ni, amma ni zan je wajen manzon Allah. Wannan bai ba da ran ba? Sarkin yawa fa aka ce ya fi sarkin ƙarfi ba? Idan suka tattara suka je ba za su iya kashe shi ba? To ku gane abinda ake so, mu ake so a nunawa. Baka da imani idan baka ji kana son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fiye da komai a duniya ba, har ranka. Sai ka yi difa'i, ka miƙa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an tafiyar da ran, Sannan ne ka cika. To ku gaya min da na ci masoyin annabi, masoyin annabi makomarsa firdausi. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarihin yana da tsawo amma bari rage shi. Ya tafi yaƙi, sai wani balaraban ƙauye sai ya samu labari cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, zai wuce ba, ya ɗan irin wajen hutawa haka, sahabbansa sun kewaye shi. Yana daga cikin can ƙasan ƙauyensu, tun daga ƙauyen sai ya girko a guje, yana gudu, yana ihu, yana cewa Muhammadu, Muhammadu. Ai ka san dai ba a ɗaga murya a gaban annabi ko? Haka ita ho fadar annabi yana ihu irin na mutanen ƙauye, yana ihu. Sai wannan sahabin sai ya tare shi akan hanya, sai ya ce dakata, wannan ɗaga muryar da kake a fadar annabi ai Allah ya hana. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafi yake cewa ko la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl kajahar ba'arukum ba'aran an tahabbada a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ne ya hana, ba a daga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kumbura murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan darajar da wannan martaba da wannan kima ta Annabi har yanzu haka ne. Saboda haka sai ya ce masa, sai ya ce na ɗaga muryar, kana ji ko? Sai ya ce na ɗaga muryar, yaya ni da nake son mutum na gan shi na taho ba zan ɗaga murya ba? Kaga dai Allah ne hana manzon Allah, amma bai ce masa ya kafirta ba saboda matsayin soyayya. Idan ana gane me ya zancen yake. To ai shikenan ko? To.
Wace soyayya ce wacce in bawa yana yi a rayuwarsa ba zai sha wahala ba?
To, a kamar inda na faɗa da kowa ya ji. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda take kai mutum jannatul firdaus. Wallahi, wallahi Allah, wallahi summa tallahi, babu mutumin da zai ɗosani annabi bai yi nasara a duniyarsa ba, bai yi nasara a lahirarsa ba. Ya ishe mu misali, wannan bawan Allah da yake gabatar da faɗakarwa irin ta wasan kwaikwayo, wannan bawan Allah da ya rasu wanda yake gabatarwa faɗakarwa ta wasan kwaikwayo, daraktan Izzar So, Nura Mustapha Waye, wallahi mutuwarsa ta fi ta ginshiƙan malaman da kuka sani na Afirka. Kowane malami ne idan aka yi masa yadda aka yi wa Nura Mustapha Waye, ya tsira a duniyarsa, ya tsira a lahirarsa. Ko Nura Mustapha Waye bai taɓa bautar Allah ba, yadda da Allah kawai iya so manzon Allah, bai bi Allah ba, duk irin saɓon da Nura Mustapha Waye yake yi, wallahi tallahi abinda duniya ta yi masa ta karɓe shi a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ci, idan mutum ya mutu, mutum uku ake nema kawai su yi shaidarsa ta alheri. Mutum uku kawai ake nema su yi mai shaidar alheri, ya zama ɗan aljanna. Rai nawa ne, numfashi nawa ne, mutum nawa ne, abokan hurɗa na nesa da na kusa, na gari da na duniya suka yi shaidar alheri akan wannan bawan Allah. Irin wannan sirrin da wannan bawan Allah ya tako, inda bai ɗosa na annabi ba, wallahi bai isa isame shi ba, wallahi bai isa isame shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, wanda musulmi ba su taɓa bauta Allah ba suka tsaya za su yi wa gawarsa sallah, sahu uku kawai idan suka tsaya suka ce Allah ya gafarta masa, ya gafarta masa. Sahu nawa aka yi wajen yi wa wannan bawan Allah sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum musulmi ya rasu, musulmi suka ɗauko shi wanda ba su taɓa bautar Allah ba, su 40 kawai suka raka shi makabartarsa, an gafarta masa. Shi wannan musulmin da suka ɗauka an gafarta masa. Mutum nawa ne ya raka Nura Mustapha Waye? Ina jan kunnenmu, ina yi mana nasiha.
Mu riƙe manzon Allah. Duk mutumin da ya riƙe manzon Allah, wallahi ba zai yi kaico a duniyarsa ba, ba zai yi kaico a lahirarsa ba. Wannan kuma shaida ce wacce take wadiha a fili ɓalo-ɓalo an gani. Kuma irin wa'annan shaidodin ba a kan Nura Mustapha Waye kawai suka fara tabbata ba. Wanda duk ya ɗamfari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tun daga nan gidan duniya sai ka ga ƙada'an yana cikin rahamar Ubangiji tun kafin aje. So ina ganin ai shikenan ko? Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
To kuma ina ga ai shikenan ko? Ko za a yi wani?
Shikenan.
Shikenan.
Shikenan, alhamdulillah.
To wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa.
Amin saboda Amin saboda
Allah ya masa gafara. Allah kuma isa da shi da masoyansa.
Amin na annabi sallallahu
Irin yadda mutane ko kuma yadda duniya take masa tambari da soyayyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah Ubangiji isa da shi da abasa.
Amin na annabi sallallahu alaihi wasallam.
To mu yi salati goma gaisuwa ga Annabi. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله.
Alhamdulillah.
ما شاء الله. Mama na, lafiya na ganki a irin wannan lokacin? Yaya Hajiya take?
Wallahi tana nan lafiya malam. Ita ce ma ta ce in zo in duba ka saboda jiya ta ji labarin cewa Alhaji Buba ya zo har ƙofar nan yi ma rashin kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wane ne ya je ɗauki maganar nan saboda iya tsaye gumi?
Haka aka faɗa mata dai, ka san zancen duniya baya ɓuya.
So.
Campaign coordinator kuma? Ahmad, wannan wani irin suna ne haka?
Wace a tunaninki da kika ce na sa matasa su zaɓi Ali Buba da zumman zai nemo mahaifiyanki? Ni na san kawai faɗa muke yi, kullum da abin nake kwana da shi kuma nake tashi a cikin raina.
Ahmad, ba wai na ce ka gaza ba ne. Kawai dai ina sa rai ne da hakan. Amma idan abin ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
Idan da raina ya ɓaci, ba zan taɓa liƙa banarsa a bakin majalisar mu ba. Kin san ba abin da ba zan iya yi a kanki ba, matuƙar zai faranta miki. Amma ki daina yarda da mutane kawai don kin ji furucin bakin su. Na ga kamar aiki kike. Za ki iya komawa ki ci gaba da aikin ki, ni zan koma majalisa.
Duk ɗan adam akwai ra'ayin shi cikin duniya. In ka canja mai haka ka bar shi cikin tauyuwa. A bar shi da zaɓi shi ne tsarin rayuwa. Mai ɗaki ya san inda yake mishi yoyuwa. Amma zaɓi na ƙwarai zai zama maka garkuwa. In ka zaɓa na zaɓa mai zai faruwa, Allah masani. Ɗan takara, ɗan takara.
Mai girma Honorable, barka da zuwa.
Yau barkan ku da warhaka.
Ne maka barka da zuwa.
To masha Allah. Hajiya.
A maimakon dukkan 'yan takarkari ne maka barka da zuwa.
Na gode.
To alhamdulillah, kamar yadda kai umarni ya kamata a samu consensus game da wannan primary election da yake tunkaranmu. To alhamdulillah, mun yi sa'a, mutum ɗaya ya janye ya barwa Hajiya Adama, shine wannan abin da mai girma Honorable. Sannan yanzu takara ya rage tsakanin Hajiya Adama da shi a mai girma na kowa.
To ina ga abin da za mu yi shi ne kamar yadda sauran jam'iyyu baki ɗaya sun riga sun yi primary election, watan zaɓen fidda gwani. Ina ga abin da mu ma ya kamata mu yi, mu sa sati mai zuwa. Idan muka sa sati mai zuwa, mu ma mu tafi aje a yi a fidda aya daga tsakuwa. Saboda ina ga sati 2 ya rage mana INEC ta gama karɓar sunannakin 'yan takarkaru. Don haka kamar yadda sauran jam'iyyu suka yi lafiya, mu ma ina mana fatan alkhairi, mu yi komai lafiya mu gama lafiya.
Allah sa.
Eh, dan Allah mu fito mu je ne mu gama lafiya.
To sai dai wani hanzari ba gudu.
To.
Wato honorable, Kaga kamar shi na kowa. An gaya masa ya janye a haɗe mun. Yaƙi. Don haka ina so ya sani. Idan fa ya kuskura ya faɗi, wallahi babu ragowa, sai dai Allah ya raga min, amma ba ni.
To ni kuma idan na cinye ki ba? To ni ba zan yi gaba da ke ba. Ni zan kira ki mu yi tafiya tare kamar yadda jam'iyya ta tanadar. Ba na gaba.
A'a, tsaya, ina zuwa. Hajiya, ai ina ganin zaɓen nan da za a yi, ke kin sani delegate ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kina da delegate ɗinki. Shi ma wanda ya janye miki yana da delegate ɗinsa. Ai ina ganin wannan ba zai zama wani abin fitina ba, Hajiya. Eh, ba zai zama abin fitina ba. Kuma shi ciyaman ai tun da ake da shekarar shi 8 akan kujerar nan, ban taɓa jinsa da wani sa'insa ko wasu maganganu makamantansa ba. Kuma ba shi da ɓangaranci ciyaman. A yi zaɓen nan dan Allah dan Annabi lafiya a gama lafiya.
Insha Allah.
Ka ga honorable ciyaman bakin ganga ne. Ba shi da wata alƙibla. Yawwa.
Insha Allah, mai girma honorable. Ne maka alƙawarin in Allah ya yarda za a yi zaɓe na gaskiya da gaskiya, free and fair election, insha Allah.
Alhamdulillah.
Babu damuwa, ki kwantar da hankalinki.
Kaka, ban san me zan yi wa Ahmad ya fahimce ni ba. Na yi nadamar yi wa Ahmad ƙarya a rayuwata. San da yake min ne shi yasa ya aikata abin da na sa shi ya aikata. Duk da ya gano ƙarya nake yi kaka, yanzu ya zan yi?
Salaha, samun saurayi irin Ahmad a wannan zamanin abu ne mai wuya. Na yi imani Ahmad yana son farin cikinki fiye da komai a duniya. Kawai ki faɗa mishi gaskiya. Na san zai fahimce ki, kuma zai daina kallon ki a matsayin wanda ta mishi ƙarya.
Amma kaka.
Ba wani amma. Kawai ki hakan. Na san Ahmad yaro ne mai tunani. Idan kika faɗa mishi haka, zai fahimce ki. Wataƙila sanadiyar hakan, ki ga mun fita daga cikin damuwan da muke ciki tsawon lokaci na rashin sani inda mahaifiyarki take.
So amma yanzu ta wace hanya ya kamata in biyo Sala in gane cewa tabbas wannan maganar ƙarya take min? Yarinyar nan na san tana son mahaifiyarta kuma ta sa ƙwarin gwiwarta a kaina. To amma dai mu tafi a hakan. Amma dai akwai ranar ƙin dillanci. Da zarar na gano da sa hannun Ali Buba a ɓatan mama, to na tabbatar da cewa sai garin tsada ya zama masa kaman kurkuku. Za mu gani.
Na yadda da ke, na aminta da ke, amma yanzu kin saka zuciyata shakku. Wannan shakkun da na samu kuma a halin yanzu ya rusa komai da ke tsakanina da ke, Zuhura. Ke kin san ni, ba a cin amana ta in yafe. Me yasa ke kuma kika ci amana ta?
Na rantse da sarkin da yake busa man numfashi, da na kama shi sai dai uwarsa ta haifi wani.
Na rantse da girman Allah Bello, ka gama aure a rayuwarka. Ni ce matarka ko zan haihu ko ba zan haihu ba, in dai ni 'yar halak ce cikin uwata da ubana.
Ke ce da kanki kike son ki halaka ni? Ba ta son wannan abun.
Ya zaki haka?
Me kuma nai, malam?
Ya za a yi miki aiki da sunan mijinki amma a ba wani ya ci?
Wani kuma?
Duk wanda ya ci zai mutu. Aljanun duniya sun fusata. In dai da sunan mijinki za a yi aikin, to aikin ba zai yi ba.
Hussein Ali Media Production Presentations comes to you with another family saga. Salima, Salima.
Me yake faruwa?
Ba zan ƙara cin abinci ko kuma in sha wani abu ba.
Matarka guba ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ce silar arzikin mijinki tun kafin ku yi aure.
To ai wannan ko duniya ma ta shaida haka.
Komai zai warware.
Ko ma menene zan aikata?
Ai ni akan wannan ba abin da ya min zafi, a gabanta ma sai in faɗa.
Kin ga duk arzikin nan na samu a duniya, Hajiya, silar ta ce.
To ita ce sila, sai me?
He intends to marry another wife. He tied her belt to get control over him with all her strength. Who will succeed? Find out in Salima.
Na lura da kai uwa ba a hayyacinka kake.
Amma na kasa gane me haƙiƙanin damuwata.
Lafiya, me yake faruwa ne haka a wajen nan?
Barawon cikin gida na kama miki.
Hajiya, ni ba ɓarawo ba ne.
To idan ba ɓarawo ba ne kai, me kaka cikin gidan mutane a wannan lokacin?
Hajiya, ban da ta hanya da zan ganki in ba ta wannan hanyar ba.
To me alaka ta da kai da har kake bibiya ta har ka shigo min cikin gida a wannan lokacin?
Alamu fa ni ya ma gama nuna mun fasanta kake.
Ni fa matar aure ce.
Ni ma ina da mata.
Me ka zo kai min?
Kawai na zo in ganki ne saboda hankali na ya kwanta.
Wannan kana so ƙarshen ka yi kyau kwa?
To ni fa ina son ki ne, ke ma kina so na?
To ni ma ina son ka.
Hajiya, gobe da sassafe kenan.
Produced by Malam Wukid Zitawa, Screenplay Al-Amin Abu Muhammad, Executive Producer Ahmad JSD, Salima.
Tuntuni na san Jamilu ya daɗe da samun matsalar ƙwaƙwalwa.
Kada na ƙara jima kan maciya wannan magana daga bakin ki. Ni fa ba na son fa rigima fa.
Lallai mana shi.
Ƙasusuwa ba abin yadda ba ne, ya ƙi kwaɓewa, to anya ba su suka buga shi da ƙasa ba.
Ku nema kanku mafita.
Wannan wani irin shirman banza ne za ka kama ka shigo mutane gida ba tare da neman izini ba?
Ba kya da gaskiya.
Salima, directed by Hussein Ali Muhammad.
Kai kai raping, kai kuma kai kisa ko?
Kin biya kuɗi kin kawo aiki. Ba na son mu ƙara haɗuwa da ke.
Hakan ya mun.
Ba na so mu ƙara ƙara haɗuwa da ke.
Salima, coming your way soon. Za ku dinga samun wannan shiri na Salima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.